A nan ma dai, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Alphonso Davies, ya bayyana cewa ɗan wasa mafi wahala da na fuskanta a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, tabbas zan ce Usman Dembele na Barcelona, saboda ɗan wasa ne wanda yake da sauri. Na yi iya ƙoƙari na na riƙe shi, na gaza saboda zafinsa da hanzarinsa a wasan ƙwallon ƙafa. Davies ya ƙara da cewa Usman Dembele ɗan wasa ne mai aiki da ƙafa biyu, kuma yana da sauri sosai. Ya janye ni sau da yawa, amma ina riƙe shi da hannuna. Wataƙila kun ga bidiyon akan shafukan intanet, kamar yadda ya faɗa wa IShowSpeed Show. Manchester United ta shirya yin tayin euro miliyan 120 don siyan ɗan wasan Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani, in ji jaridar Sport. An jima ana danganta wannan ɗan wasan da manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai tun bayan da ya haska a gasar cin kofin duniya wadda ta wakana a ƙasar Qatar. Kawo yanzu dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United suna son su mai da hankali kan siyan matashin ɗan wasan na ƙasar Faransa, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. A wata tattaunawa da aka yi da shi, ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong ya bayyana cewa yana fatan ya ci gaba da taka leda a filin wasa na Camp Nou mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona. Inda ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Netherlands ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar da ta kasance mafarki na tun ina yaro. Don haka ina shirin ci gaba da zama na tsawon shekaru a wannan kulab ɗin, kamar yadda jaridar TV3 ta bayyana. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United, Erik ten Hag, ya yi magana akan sabon kwantiragin da mahukuntan ƙungiyar ke son baiwa ɗan wasan gaba Marcus Rashford, inda ya bayyana cewa idan na samu labarin tsawaita kwantiragin Rashford, zan bayyana wa manema labarai nan take. Erik ten Hag ya ƙara da cewa na sha faɗa a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kuma manema labarai da dama sun tambaye ni ko na yi imani mai aiki da Rashford ko Martial. Ten Hag ya ƙara da cewa na ce ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan zai iya zira ƙwallaye 20 ko fiye da haka ma. Kuma daga bisani na amsa manema labarai da dama cewa na yi imanin yin aiki da Rashford har da Martial, kamar yadda kocin ya bayyana a taron manema labarai da ya yi a wannan makon. A wani taron manema labarai a nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG, Christophe Galtier, ya yi magana akan sabon kwantiragin da mahukuntan PSG ke ƙoƙarin ƙullawa da Lionel Messi, inda kocin ya ce, ka yanzu lokaci ya yi wuri da za a yi magana game da tsawaita kwantiragin Lionel Messi. Dan wasan da ake gani kamar zai iya komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona ko kuma ya dangana da komawa gasar Saudi Arabia. Kocin ya ƙara da cewa na san cewa Leo tare da hukumar gudanarwar mu da shugaban kulob ɗin na PSG suna tattaunawa da yawa akan tsawaita kwantiragin. Akan Lionel Messi ya ci gaba da zama a ƙungiyarmu a kakar wasa ta bana, na tabbata mahukuntan za su yi duk abin da za su iya. Na sha maimaitawa da yawa, nufin juna ne da farin cikin juna ne Lionel Messi ya ci gaba da zama a nan Parc des Princes, in ji kocin. Wani rahoto ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa Thierry Henry ya bayyana cewa ba shi da nufin zama kocin ƙungiyar mata ta ƙasar Faransan, kamar yadda Le Figaro ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United, Newcastle United da Brighton har ma da Brentford dukansu suna sha'awar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Celta Vigo, ƙungiyar da ke fafatawa a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wato Gabri Veiga, kamar yadda jaridar 90 Min ta wallafa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Manchester United ta shirya tsaf domin shiga neman ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham daga Borussia Dortmund, kamar yadda jaridar Daily Telegraph ta bayyana. Shi dai ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila Bellingham an daɗe ana danganta shi da manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai wanda suka haɗa da Real Madrid, Liverpool har ma da Manchester City. Kawo yanzu kafin buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, ƙungiyoyin dukansu an danganta su da sha'awar ɗaukar ɗan wasan akan farashi mai tsada. Tuntuni dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Borussia Dortmund sun bayyana cewa ba za su sallamar da ɗan wasan tsakiyar ba sai an biya su euro miliyan 150. Tuni dai wasu rahotanni suka bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun gana da iyalan ɗan wasan, wanda rahotanni da dama suka bayyana cewa Real Madrid ɗin ta shirya biyan euro miliyan 140 domin ganin ta mallaki ɗan wasan a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara.
Bayan an kammala raba jadawalin wasannin kusa da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta bayyana cewa shahararren mawaƙin Najeriya nan kuma marubucin waƙoƙi Burna Boy zai kasance mawaƙin da zai cashe a lokacin fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai da zai wakana a Istanbul. Hukumar UEFA ta sanar da cewa mawaƙin da ya lashe kyautar lambar yabo ta Grammy, marubucin waƙoƙi kuma furodusa Burna Boy, zai kasance mawaƙin da zai nishaɗantar a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai na shekarar 2023 da muke ciki a filin wasa na Ataturk na Istanbul a ranar 10 ga watan Yuni, kamar yadda rahoton ya bayyana. A nan kuma, tsohon ɗan wasan baya na Real Madrid Marcelo ya aika da goron gayyata ga Cristiano Ronaldo domin ya koma ƙungiyarsa ta Fluminense ta ƙasar Brazil. Marcelo ya bayyana cewa, "Na aika wa Cristiano Ronaldo saƙo, na ce masa, 'Kiris, idan kana so za ka iya zuwa nan duk lokacin da kake so. Za ka yi farin ciki sosai a nan tabbas,' in ji Marcelo bayan ya koma tsohuwar ƙungiyarsa ta yarinta da ke ƙasar Brazil ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Labari ya bayyana cewa Real Madrid na tattaunawa da matashin ɗan wasa Brahim Diaz domin ƙulla sabon kwantiragi. Ana ci gaba da tattaunawa ta baki, kuma akwai yiwuwar ɗan wasan zai dawo daga Milan a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar da mahukuntan Real Madrid, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya tabbatar da cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a kakar wasa ta bana, Julian Nagelsmann zai zama koci mafi ƙarancin shekaru da ya lashe gasar, inda zai karya tarihin Pep Guardiola wanda ya kafa a shekarar 2009 bayan ya lashe Barcelona gasar ta cin kofin zakarin nahiyar Turai. A wata tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan gaba na Real Madrid Vinicius Jr ya bayyana cewa ɗan wasa mafi tsauri da wahala da na fuskanta a rayuwata, zan ambaci Reece James na Chelsea. Vinicius ya ƙara da cewa Reece James shine ɗan wasa mafi wahala da na buga wasa da shi, in ji Vinicius ɗin. Kamar yadda yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fuskanci Chelsea a wasan kusa da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai.
Bayan sun fuskanci juna a kakar wasan da ta gabata a gasar. A nan kuma an bayyana cewa tsohon ɗan wasan gaba na Kano Pillars da Kwara United, Junior Lakosa, ya kammala komawa ƙungiyar Remo Stars na Ikenne bayan ya lashe takalmin zinare na NLC a kakar wasa ta shekarar 2018 zuwa 2019, bayan da ya kammala da ƙwallaye 19 a kakar. Kawo yanzu dai an bayyana cewa Lakosa zai samu sama da 800,000 a duk wata a matsayin albashi. Kuma mahukuntan Remo Stars na fatan samun tikitin shiga gasar cin kofin zakarin nahiyar Afirka ta CAF a kakar wasa ta bana. Saboda hakan ne ma yasa suke neman kawo manyan 'yan wasa domin cika burin nasu. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars a shirye take ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ganin ta mallaki manyan 'yan wasa domin cika burin nata. A wani wasan sada zumunta da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Zaura Babies Gaida ta nuna rashin imaninta amma a wasan ƙwallon ƙafa, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Double Arrow da ci 5-1. Halifa Ataka shine ya zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Zaura ƙwallaye biya wasan, sai Habu Elba shi ma ya zira ƙwallo ɗaya tare da Walidai da kuma Halifa Tukuntawa, dukan sun zira ƙwallaye ɗaiɗai. Wasan da aka fafata babban filin wasa na Ɗorayi Babba na Napoli, kamar yadda shugaban ƙungiyar kuma mamallakinta Kabiru Haruna Mahuta Kebi Michael Mai Sallah ya bayyana mana. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.